Muke cike da farin ciki a yau wannan rana ta shekara 12 Afirka TV3, kuma bakin namu suna ta ƙara tuttuɗowa, alhamdulillah. Ga wani babban jami'i daga Jami'a Bayero, shi ma zai gabatar mana da kansa insha Allah, kuma ya mana fatan alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Safwan Amin Usman, kuma ni ma'aikaci ne a Jami'ar Bayero ta Kano, kuma aboki ne na wannan tasha. Family too. Ni ma dan wannan tasha ne. Sosai kuwa, ni ma dan wannan tasha ne, domin akwai abubuwa da na gudunmawa da mu muke bayarwa dai gwargwado yadda iya abin da za mu iya bayarwa na kuma. Sannan wannan gidan TV gaskiya yana daga cikin gidan TV da ni ba kullum a gidana ba gidan TV da nake bari a kalle shi babu kaidi, babu wani abu na sai shi, saboda yara za su samu kowane ɓangare, ga ilimi, ga nishadantarwa, ga duk wani abu da ya kamata a ce yaro ya samu, da kuma iyayensu mata duk suna samu, suna nishadantarwa yadda baka tunani. Kuma kamar yadda abokan da suka yi hira suke faɗa, ma'aikatan wannan gida suna da ƙarancin shekaru kuma suna da wayewa da kuma mu'amala mai kyau.
Mu ɗin yara ne.
Ai, sannan ga mu'amala, ga abubuwa. Sannan kuma wannan guri da Allah ya sa aka dawo, guri ne wanda wallahi ya nuna niyyar da aka kafa wannan gurin da ita tana fitowa ana ganinta, saboda kullum gurin ci gaba yake ƙara yi, yana samun abin da ba a tunani, kuma ana samun gaskiya abin da ba a cewa komai. Kamar yadda aboki na ɗazu ya faɗa, yake cewa studio ɗin ba ƙaramin studio ba ne ba. Allah ya sa albarka.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Malam Dr. Abdullahi Getso, kowa ya san shi, malami ne a Sa'adatu Rimi, College Sa'adatu Rimi, sannan kuma limami ne a masallacin Ar-Rahma da ke Maiduguri Road. Sannan kuma akwai albuma na alkhairai da yawa da dama da ake gabatarwa, kuma shi ma ana gabatar da karatukansa da yawa a wannan tasha tamu. Ya kawo mana wannan ziyara da taya murna da shekara 12. Akar maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar maka, dangane da shekara 12 da ake ciki a yau na da kuma buɗe sabon ofis, ba mu san me za ka ce ba.
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta wannan tasha da yaɗa alkhairi mai yawa da ilmantarwa da karantarwa da wa'azantarwa a wannan tasha mai girma, wanda tun muna Sudan mun san irin gudunmuwar da aka gayyace mu muka bayar a wannan tasha mai albarka, kuma shirye-shiryenta yadda ya yaɗu ba a Najeriya kaɗai ba, a Afirka. Muna addu'a Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara ba da taimakonsa da ɗaukinsa ga wannan tasha, ga wanda suke ƙoƙarin tsayuwa a kanta. Allah ya masu jagora, Allah ya sa tafi haka, abinda ta yi na ilmantarwa Allah ya sa a mizani ga wanda suka tsaya a kanta. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Godiya.